الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan salati da gaisuwa ta addinin musulunci ita ce assalamu alaikum. Allah maɗaukaki ya sake dawowa da mu a wannan lokaci na tsakanin magriba da isha'i a wannan rana ta Lahadi, kuma a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallaci na uku a wannan unguwa ta Sabon Fegin Malam Inna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'a Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna asasawa ta al-marhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya gafarta masa, ya kai haske a kabarinsa, da shi da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sannan muna addu'a ta alkhairi ga shugabanninmu na ƙasa, tun daga shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Sani a Jingir da mataimakansa a ƙasa da jihohi da local government da unguwanni, da shugaban yan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da mataimakansa a ƙasa da jihohi da local government da unguwanni, da shugaban gudanarwa a Sheikh Nasiru Abdulmuhi da shi da mataimakansa a ƙasa da jihohi da local government da unguwanni. Duka mune masu addu'a ta alkhairi. Allah maɗaukaki ya taimake su akan wannan jagoranci da suke mana. Mu mabiya, Allah ka ba mu ikon yi musu tsara kamar yadda addinin musulunci ya tsara. To yau muna rana ta Asabar, Lahadi, kamar yadda na ambata, yau 18 ga watan 10, 2020 daidai, wanda ya daidai da hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda yau muna biyu ko ɗaya ana da ta to, amma da biyu ko ɗaya ga watan Rabiul Awwal 1442. Mun zo dan ci gaba da wannan karatu da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci, wanda muke karanta hadisai na mi'atu hadis, wanda satin da ya gabata mun tsaya a hadisi na 41. Yau za mu tashi hadisi na 42 a cikin wannan littafi Juzul Awwal, wanda hadisi na farko da za mu karantawa, hadisi yana ce mana: an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: atadaruna mal ghibatu? Qalu: Allah wa rasuluhu a'lam. Qala: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. رواه مسلم. مسلم ne ya rawaito wannan hadisi. Hadisin yana faɗa mana, hadisin Abu Hurairah ne ya rawaito wannan hadisi. Lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: atadaruna malghiba? Shin ko kun san meye cin nama? Annabi yake tambayar sahabbansa, shin ko kun san meye cin nama? Sai sahabbai gabaki ɗaya waɗanda suke a wannan lokacin tare da shi, ƙalu, sai sahabbai suka ce: Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su suka san haƙiƙanin meye cin nama da ake cewa wani ka ci naman wani, ka ci naman wani. Allah da manzansa su ne kawai suka fi sani. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi masa bayanin to ga yadda cin nama yake.
In baka sani ba, yau za ka ji. A taƙaice sai annabi ya ce zikiruka akhaka bima yakrahu, shine ka ambaci ɗan uwanka musulmi, ka ambaci ɗan uwanka musulmi bima yakrahu, da abin da yake ƙin a faɗa masa in a idansa ne. Saboda haka yanzu baya nan ka faɗi wannan abu, to wannan shine ake ce ma cin nama. Bayan Allah, mun fahimci wannan amsa. Ba sai ya ce maka kaza da kaza da kaza ba, a'a, ko miye ne, in dai ka faɗa wa wannan ɗan uwa naka musulmi, in yana nan ba zai ji daɗi ba. Misali, dogo ne, ana tsokana sa ana cewa malam dogo. Kila idan yana nan aka faɗa masa, kila ma za a kai ga yin faɗa. Sai ya zama baya nan, sai kake cewa malam dogo, aya kaga malam dogo ko abin da ya ce kaza, ya ce kaza, ko malam luti. Duka baya son faɗa irin waɗannan kalmomi a idansa ne, sai ka faɗa masa. To wannan shine ake ce mami cin nama. Ƙila sai aka ce, ya manzan Allah, afara aita in kana fi akhi ma aqulu? To ya manzan Allah, ka ba mu labari ba, idan abin da na faɗa masa yana tare da shi. Abin da na faɗa da kamar da na muku misali ɗin nan, malam dogo ne kuma dogo ne, luti ne kuma lutin ne, a'a, baki ne wulik kuma bakin ne, haƙoransa sun zube, ana yi masa dariya saboda ni haƙoransa sun zube, kuma haƙoran nasu tabbas sun zube, amma sai ka ci gaba da kushe shi da wannan maganar. Wannan shine ake ce mami, sahabbai suke tambaya, ka bani labari ma ya manzan Allah, in ya kasance abin da na faɗa ɗin na ambata baya nan, yana tare da wannan abu, tabbas akwai wannan aibin tare da shi. Qala, sai annabi ya ce, in kana fi, in ya kasance wannan abin da ka faɗa masa yana da shi, faqad igtabtahu, to shine ka ci naman, haƙiƙa ka ci naman. Kun fahimci wannan? Wa in lam yakun fihi, idan kuma kace masa ka faɗi wani abu na kushe shi, alhali wannan abun baya da shi ko kaɗan, faqad bahattahu, to haƙiƙa ka ƙirƙiri ƙarya ka ɗora masa. Saboda haka ga kushewa kuma ga zunubin mi ƙarya. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani game da mi cin nama. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya rawaito, kuma hadisi ne ingantacce. To kafin mu tafi gaba, saboda halin da muke ciki yanzu, ba mamaki kila mu tsaya a wannan hadisin kawai, in lokaci ya ba mu dama mu za mu yi bayani game da shi kansa wannan cin nama, don yanzu wannan gona ce wanda ba ta da iyaka. Sarakuna, shugabanni, malamai, almajirai, mata, manya da ƙanana, jahilai da masu ilimin, duka an yi tarayya a cikin wannan al'amuran da muke faɗa na wannan hadisi. To shi yasa ganin wannan halin da muka shiga din, na ga ya dace mu tsaya bakin gwargwadon fahimta in dan yi ma hadisin dogon sharhi. Shi yasa dan na gama abun ba zai riku ba a haddace, shi yasa na yi wannan rubutun. Na samu shafi kusan kamar uku.
Na farko, me ma'anar giba? Mun yi bayani. Wallahu alam, Allah shi ke da suna. La yadhkur ahadukum akahu fi ghaibatihi bima yakrahu an yuqala fi huduri. Abinda malamai suka ce game da kamar yadda fasarar da hadisi annabi yayi shine ma'anarsa Allah shi yafi kowa sani asalin me giba ne. Amma abin da malamai suka yi bayani shine ka ambaci ɗayan ɗayan ku, bi ma'ana ɗan uwanka musulmi, ba wanda ba kafiri, musulmi ɗan uwanka ka ambace shi, amma kuma bayan baya nan, ba wai yana nan ba. In yana nan ba sunansa cin nama ba, cin mutunci, zubar masa da mutunci kai. Ko da za ku yi fada, wannan cin mutuncin sa kai, amma ba sunansa mai cin nama ba. Shine ka ambaci ɗan uwanka baya nan, ka san kuma idan yana nan ba za a daidaita ba, to sai ka ambata, ko kuma kana jin tsoron in a gabansa ne ba za ka iya faɗa ba. To wannan shine ake ce mami cin nama, wanda in yana nan ba za ka iya faɗa ba. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbansa illa ta cin nama gobe kiyama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a lokacin da aka yi mi'raji da shi zuwa sama. Lamma urija bi rabbi azza wa jalla marartu bi qaumi, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige wasu mutane ga faraku zara tare da su, kuma faratun na ƙaraku ko kuma na dalma duk aka yi su zara-zara. Lokacin da Allah ya ɗauke shi zuwa sama fa nake muku wannan bayani, sai je ya samu waɗannan mutane suna ta yagunan fuskarsu, jini yana ta zuba da ƙirjinsu, duka jini yana ta zuba. Fa qultu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai nake, ya Jibril, man haula ya Jibril, ya mala'ika Jibril. Annabi yake tambayar mala'ika Jibril ke, tunda shine ya haula shi zuwa sama, shine mala'ikan wahayi. Sai ya tambaye shi, ya Jibril, waɗannan mutanen da na gani suna ta yago da fuskar su, jini yana ta fita da ƙirjinsu, su waye waɗannan? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, mala'ika Jibril sai ya ce mana, haula'i, waɗannan da kake ganin su, allazina ya'kuluna luhuman nas, su ne waɗanda suke cin naman mutane ne a duniya. Abinda za su ci gaba da yin da kawunan suke nan gobe kiyama. Wa yaqa'una fi a'radihim, suna afkawa a cikin mutuncin mutane, sai ba mutum baya nan su ta zubar masa da mutunci, su ta kushe shi da abubuwa daban-daban. To nan da ya muku bayanin cin nama, aya alqur'ani ne ta faɗa ma, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Allah maɗaukaki ya faɗa mana cikin suratul Hujurat, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku nesanci mafi yawa daga cikin zato, domin sashin zato zunubi. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ɗayanku, shine riba ɗin ke, kada ɗayanku ya kushe ɗayanku. Sai Allah madaukake ce, ayuhibbu ahadukum, shin yanzu ɗayanku yana so an yi akula lahama akhihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu, ya ɗauko wuƙa yana riƙa yanka yana ci?
Akwai daga cikin wanda yake son haka? Akwai wanda zai iya? Babu wanda zai iya. Eh, ba za ka iya ganin ƙananka ko yayanka ko wani makwabcinka Allah ya karɓi rayuwarsa, ka je ka ɗauko wuƙa ka riƙa yankawa kana ci. Ba wanda zai iya, ba wanda zai iya. Tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da Allah ba za mu iya ba. To in dai har tsakaninka da Allah ba za ka iya ba, abinda Allah ya kwatanta cin nama, riba, shine daidai yake, daidai yake, tunda yanzu kana kyamar abin ko ka ci, to haka zubar masa da mutunci, tunda yanzu ai kaga baya ne ba zai iya yin komai ba, shi yasa ka ci naman sa. To yanzu ma idan ya mutu ai ba zai iya yin komai ba ko da ka ci. To kamar yadda kake kyamar ka zubar masa, ka zubar da mutuncinka, to ka yi kyamar ka zubar da wani da mutuncinsa da zaka ci nama ka kushe shi. Haka Allah maɗaukaki yayi wannan tashbihu tamthili a ƙa'ida ta masu malaga. Allah ya musanta irin yadda muke ƙi mu ci abu matacce saboda warinsa ko abin nan, to ka yi kyamar wannan ɗin, kada ka yi ci naman wani bayan bayan. Allah gane da bayan haka. To waɗanne irin hanyoyi ne ake bi a kuɓuta daga cin nama? Akwai hanyoyi da malamai suka yi bayani. Daga cikin bayanan da malamai suka yi akwai abubuwa guda huɗu ko zuwa biyar. Na farko, ka roƙi Allah mai girma da ɗaukaka ya yaye maka wannan cutar, dan cuta ce mai matsala wanda za ta kai ka ci na matsayin cin naman mutum bayan ya mutu, ai ba karamar cuta ba ce. Saboda haka na farko ka roƙi Allah ya yaye maka wannan cuta. Mun ji na ɗaya. Na biyu, muraqabatullahi azza wa jalla fi sirri wal alan. Ka kusanci Ubangiji, ka nemi kusanta ga Ubangiji a ɓoye da bayyane. Sai na uku, ittiqa'u majalis ahli sharri wal fasad. Ka nesanci majalisu na sharri masu irin kutsawa cikin mutuncin mutane. Duk majalisar da ka zauna kaga an ɗauko cin naman wani ko an ɗauko zubar ma wani da mutunci, to ka nisanci wannan majalisa, ka canza majalisa, ba majalisa ba ne. Kun ji hanyoyi nawa? Uku ko? San wal iqbalu ala majalis ulama wal fudala, sai ka fuskanci majalisa ta malamai. Ne majalisar malamai? Wurin neman ilimi, sannan kuma da mutane masu daraja waɗanda da sun ji an fara cin naman wani sa su a'a, ba shi ne. Don Allah mu daina wannan maganar, wani ba mu san su da wannan. Mun samu na nawa? Na uku ko? Sai na huɗu, al-iksaru min zikrillah azza wa jalla, yawaita tunawa da Allah, azkar, azkar dare da rana. Kana zaune kai ɗaya ne, subhanallah walhamdulillah, kana ɗaukar alqur'ani kana karantawa, a ɗauko wannan hadisi ka karanta, kana tunawa da yanayin kasuwarka, kana tunawa da yanayin aikin ofis ɗinka, me kuskurenka, a kasuwa ta kaza ba ban samu kaza ba, ko shi kai ke yi, kana tunawa da hanyar ka ta alkhairi ne. Ba za ka tsaya kana tunawa da a wani ai yayi kaza, wani ai yayi kaza, ba ruwanka da wannan. Nasa nasa. Jama'a, mun ji abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Sannan game da wannan yawaita tunawa da Ubangiji mai girma da ɗaukaka, sannan kuma ka riƙa tunawa da mutuwa. Tunawa da ni mutuwa. Sannan kuma ka riƙa tunawa da gidan lahira, me ka tanada dan gobe.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yawaita mai yanke jin daɗi, qati'ul lazzat. Ku yawaita tunawa da ita ce mutuwa, qati'ul lazzat, duk wani jin daɗi tana yanke shi. In yau mutum yana da gidaje da motoci da mata da waye da masu aiki, rana tsaka ba zato ba tsammani kyak ta ce ai Alhaji wani yaro ba shi ke nan komai ya tsaya ba. Qati'ul lazzat, kana cikin jin daɗin ka sai a zo a raba ka da jin daɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kuma ya ce fa innaha ziyartar makabarta ita kuma fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, tana tunatar da ku lahira. Kaga iri irin waɗannan abubuwa da yawan zuwa sallar gawa da sauransu duka dole ya ƙara tunatar da kai cewa fa wani ya tafi, wani ya tafi, wani ya tafi, ni ma ina kan hanya. Waɗannan abubuwa su ne suke sa ɗan adam ya yi mi ya kukuta daga sharrin cin nama. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. To sai ka fara ta shi kansa cin nama da duka mun ko muna kan yi ko? To yaya ka fara take? Na farko, kamar yadda dai muka sani, dukka hakkin Ubangiji in ka saba wa Allah, me za ka yi? Tuba ko? Ita kuma tuba sharuɗan ta guda nawa? Guda nawa? Guda uku. Dole sai waɗannan abubuwa sun cika, sannan in kai tuba zuwa ga Allah, Allah ya karɓi wannan tuba taka. Kuma babu wani zunubi tsakaninka da Ubangiji da in kai Allah ba zai gafarta maka ba matuƙar kana rayu. To saboda haka tuba daga hakkin Allah Maɗaukaki sharɗa ne guda uku. Na farko, an yaqla anil ma'siyati fil hal, kana jin wa'azin cewa abu kaza haramun ne, a nan take kai niyyar ba zan sake aikata wannan abun ba. Ka samu sharaɗi na farko kenan na karɓar tubanka. Ba wai na ce kaza, duk irin zunubin da kake aikatawa kana jin wa'azi Allah ya haramta cin nama misali daga yau, kai da baka taba ji ba, to daga yau sai ka tuba ka ce insha Allah daga yau ba zan tsaya duk inda na ji ana cin nama wani zan yi ƙoƙari in kauce ko kuma in yi wa'azi a kai. Ka ɗauka makanka wannan, ka samu sharaɗi na ɗaya ke. Kai ba za ka sake yi ba, kuma an kana nan ɗin ba za ka bari a yi ba. Don idan ka bari aka yi to kana layi ɗaya. Ka ji matsalar. Kamar zama da madaukin kanwa ne, zama da ɓarawo anya zai kawo kai ma ka shiga ciki, in aka kama ku ba wanda za a bari. Saboda haka na farko ka a wannan abin daga nan take daga nan ka daina. Sharaɗi na ɗaya kenan. Na biyu, mutum ya yi nadama a bisa wannan aikin da ya aikata, sannan kuma ya yi niyya ba zai sake komawa ga irin wannan aikin ba, sai dai faɗin al'amari na mantuwa. Wa in ma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Haka Alqur'ani ya faɗa cikin suratul An'am. Idan da ka manta ne, kana nan ka fara yi sai ka tuna, to shikenan sai ka dawo ka gyara. In ma da kana zo na wurin da ake yin ne, kai baka tashi ba ko baka yi magana ba, to ko dai ka tashi ko kuma ka hana. Fala taq'ud ba'da dhikra, kada ka yadda ka zauna bayan ka tuna, in ji Alqur'ani, in ji Allah maɗaukaki. Mun samu sharuɗa na sharuɗa uku. To tun da shi cin nama zubar da mutunci ne, in haƙƙin ɗan adam ne, wannan haƙƙin Allah ke. Idan ka saba wa Allah waɗannan abubuwa guda uku, ka ciratu daga wannan aikin, ka yi nadama, sannan kuma ka yi niyyar ba za ka sake komawa ba har abada.
Sharuɗa uku kenan. In haƙƙi ne na ɗan adam, ya koma haƙƙi nawa? Hudu. Tunda ka zubar masa da mutunci, yanzu haƙƙin da yake a kanka sai ka je ka nemi mi yafiyarsa. Wani, na yi maka laifi, na yi maka laifi, don Allah ka yafe mani. Saboda haka malamai suka ce idan a na farkon ya ƙi yafewa, ka sake komawa na biyu bayan lokaci, ka sake komawa na uku bayan wani lokaci. In ya yafe maka ba ni'ima, in bai yafe maka ba Allah ya yafe maka. Matuƙar kayi ko. Kun ji wannan? In dukiya ne kuma, tun da haƙƙi ne na ɗan adam, shi kuma sai ka mai da wannan haƙƙin. In ka batar, ka nemi yafiyarsa. Wannan fa ina faɗa maku duk wani mutunci da kaci na ɗan uwanka musulmi, abin da ya cancanta ke nan. Sharuɗan tuba game da haƙƙi na ɗan uwanka musulmi, haƙƙi nawa ne kenan? Sharuɗan da za a karɓi tuba sai an samu abubuwa na huɗu. Mai da wannan abin da ka zalunta zuwa gare shi ko neman yafiyarsa shi ne ka da in ya ce ya yafe shi ke, to tuba ta cika. Amma in waɗannan abubuwa huɗu suka kasa samuwa, to tubarka ba tuba ba ce. Allah ya gane da mu. Sai abu na gaba, ma yubahu min al-ghibati, ghiba da ta halatta. Ai na ga ya dace a ce mun san da ku cin naman da ya halatta a yi. Ya halatta ka yi ka ci nama a wannan kankaci har ƙarshe, ya halatta. Na farko, at-tazallum, zalunci, wanda aka zalunce shi, wanda aka zalunce shi. Kun ji wannan? Wanda aka zalunce shi, bayan in wani ɗin yana nan da ya zalunce shi, ba zai iya faɗa ya ce ya zalunce shi ba. Amma idan ya koma gefe zai cewa wallahi wani ya zalunce ni kaza da kaza. Ai shi ba shi ne zikir ka aka bi ma ka rabu ba. In a gabansa ne zai ji daɗi ya ce ka zalunce shi a idan jama'a, za ka iya faɗa? Ba za ka iya faɗa ba. To tun da ya zalunce shi ne, sai ya ambata, ya je ya faɗa ma wani, wani ya zalunce shi. To wannan abin da ya faɗa shi a wurinsa ba cin nama ba ne, don an zalunce shi. Alƙur'ani kuma ya faɗa mana a cikin suratul Nisa, in ba na manta ba, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son bayyana abu mummuna sai fa kawai wanda aka zalunta. Ashe kenan in ba kai aka zalunta ba, dan kaga wani ya zalunci wani, bai halatta ka je ka riƙa yaɗawa ba ka ce wani ya zalunci wani, wani ya zalunci wani, kai ba kai aka zalunta ba. In kai haka ka ci ne, ka ci naman sa. Amma shi da aka zalunta ya halatta ya faɗa, musamman ma in wurin da za a iya kwato masa hakkin sani. Mun ji ɗaya, mun riƙe. Sai na biyu, al-isti'anatu, al-isti'ana, neman agaji, neman mi agaji, taimako ke. Ko da mutum je wurin alƙali, wani wani ya zalunce ni kaza, ya yi mani kaza, ya yi mani kaza. Kaga ba a gaban sa ya faɗa ba. Ko kuma mata ne ta je wurin baban mijin, In a gabansa ne ba ta son faɗa, ta ce ya yi mani kaza, ya yi mani kaza, ya yi mani kaza, ya yi mani kaza, amma in aka kira shi kada a ce ni ne na zo na faɗa. Ko ɗa zai cewa babansa ya yi mashi kaza, ya yi masa kaza, ya yi masa kaza, amma da Allah na ga ku ne kuke tare da shi, da Allah ya kira shi a ɗan yi masa nasiha, amma ba na so ya ci. Nema ba neman agaji yake yi ba. Kaga ai ya faɗi wasu aibubuka ne nawa, ko dai namijin da ta faɗa, ko na shi mijin ya je ya faɗa wa iyayenta, ko kuma shi ɗan ya faɗa babansa ya yi masa kaza, ko mamansa ta yi masa kaza, ko maƙocinsa ya yi masa kaza. Ai duka baya so a jiko, kuma bayan ba sa nan da ya faɗa, bayan baya nan ne ta faɗa. Wannan cin nama ne, amma halal ne a ina? A shari'a. Mun fahimci wannan? Sai na uku, al-istiftah, neman fatawa. Neman fatawa. Mutum ne wani kana so don a faɗakar da al'umma, ko kuma kana so ka ji hukunci, wani ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ko an yi kaza, an yi kaza, me hukuncinsa a musulunci? Mun fahimci wannan? Sai na huɗu, a na biyar, a na huɗu, tahzirin musulmi na shar wa nasihatihi, tsoratar da musulmai sharri da kuma yi masu nasiha. Sai a kawo misali da wani wanda baya na irin sharrin da ya faru da shi, ko rashin jin nasiha. Ana kawo misalai da yawa ko a ce wani wani kun ga an yi masa nasiha, an yi masa nasiha, ya ƙi jin nasiha, amma ƙarshen ga abin da ya faru da shi. Ai ina ko a gida iyaye suna ƙoƙarin kwatanta wannan da irin 'ya'yan wasu ko 'ya'yan makwabta waɗanda suke ɗabi'u waɗanda ba su da kyau, don a tsoratar da su wannan sharrin. Kuna ganewa? Wannan na huɗu ke. Sai na biyar, an yakuna mujahiran bi fiski, sai wanda kuma ya halatta shi ma wanda ke bayyana fasikancin. Wannan in ka zo ka ce, in ka faɗi aibin da yake yi, misali wanda yake ba ruwansa, shan giyarsa a bayyane yake yi, ana ganin sa yana layi a idan jama'a, daga ce wani wannan ɗan mashayin nan, misali nake yi, wani ɗin wanda bai damu da sallah ba, ko ba ma wala. To wannan ba cin nama ba ne ba, abin da ya bayyana da shi da kansa ya walakatar da kansa. Shi ne Laraba suke cewa ma da jir'in bi mayyitin ilani, wanda ya mutu in aka yanka jikinsa zai jira daɗi. To ai shi ya riga zubar da mutuncinsa ne. Wanda ya zo yana layi a layi, ko wanda ya zo an kama shi da sata ba ɗaya ba ba biyu ba, kowa ya san ɓarawo ne a unguwa ko a gari, an san ɓarawo ne. Don ka ce wani ɓarawon nan, wannan ba cin nama ba ne ba, don ya riga ya gama zubar da mutuncinsa. Dama abin da ba a so ga cin nama shine zubar da mutunci. Ba a so ka aibanta ɗan adam ɗan uwanka musulmi da abin da ko da nan gaba zai zo ya kawo masa zubar da mutunci. Ai ko yanzu a siyasar ƙasa da in an san ka da wasu abubuwa na aibi, har zuwa ake ma ana binciken a samu irin waɗannan aibi waɗanda za a kushe, ko ba haka ba ne? Ashe kenan in mutum ya bayyana fasikancinsa ƙarara, Dan ka ce wani mai kaza, wani mai kaza, ko wanci mai kaza, wanci yarinyar nan fasikan nan mai yawa, mai yawo da mazaje ko da yau ka tana, wannan ba cin nama ba ne ba wannan. Jama'a muna ganewa? Sai na nawa? Sai na shida, at-ta'rif. At-ta'rif, me at-ta'rif? Shine mutum ne an san shi ga sunansa, amma yana da wani laƙabi da ake masa. Sai wani ya zo yana tambayar wani ga ai Alhaji Awwal ko ai yana da wani lakabi, don na san wannan kulan nan ba asalin sunansa ba ne, ba shi aka nada masa ba. Haka ne ko? To kila ba kowa ne yake iya faɗa masa wannan kalmar ba ko? To sai ya zama an zana neman, muna neman gidan Alhaji Awwalu. Alhaji Awwalu kuma kila suna da yawa. Sai ka ce Alhaji Awwalu Kula ko Alhaji Awwalu Mai Gwanjo. To wannan fa ko da baya so, ko da baya so, in dai ba da, in ba a ambace shi ba, ba za a iya rarrabewa ba. To a nan halas ne, ko da a gabansa ba zan iya faɗa ba, don saboda an zo ana neman asalin gidansa, sai na faɗa tun da an san shi da wannan sunan, za a iya ce, oh, ga gidansa can. To wannan halas ne ka faɗa don mi a gane shi ne a ta'arif kenan, don a san waye ne daga ciki. Yanzu ga Alhaji Dan Maliki, ni ban san ma asalin sunan nasa ba. Eh? Umar ko? To yanzu ba mamaki wani zai zo yana neman gida Alhaji Umaru. Ko ba haka ba ne? Haka tambaye ni. Yanzu ka gani a ta da hankali ya tashi. Tabbas cewa ban san shi ba. To in aka zo ana misali, ana misali, sai a ce a Alhaji Umaru a mai keke, ga Alhaji Umaru na, ko ba haka ba ne? Alhaji Umaru Mai Goro? A sai aka ce a ai Alhaji Umaru yaro ba kuɗi. Lakabin su ke shi. A Alhaji Umaru Dan Maliki. Kaga wannan shine ake cewa at-ta'rif, don a gane shi dalla dalla, ba wancan ba, ba wancan ba, ba mai goro. Inkiya ke da malam Bahaushe. Wannan ko da ba sa so, ko da ba sa so, nan tun da an zo ana neman sanin gidan ko sanin wani abu game da al'amarin su, kila sun je neman aure ne, an zo ana bincika yaya halin su yake. To nan dole ka yi min ka faɗi laƙabin. Wannan halas ne, ba cin nama ba ne.
Ana kamar ko za a shi ma za a iya faɗa.
Za a faɗa in dai wanda ya zo yana neman gidan ko yana neman sa, ba za a iya faɗa ba sai an faɗe shi. Halas ne a faɗa. Ai na faɗa maka, ba wai na kawo misalan waɗanda na sani a nan ne. Da duk wani laƙabi da ka sani, in dai ana masa wannan laƙabin da shi aka san shi, an san shi, da an faɗa an bambanta shi da kowa, shi kenan za ka iya faɗa. Wannan sunansa ba cin nama ba ne, ko da kuma a gabansa ba kai saka faɗa ba.
Don kar a ɗau halin wani a gaya wa halin wani.
Eh?
Don kar a ɗau halin wani a gaya wa halin wani.
Mun fahimci wannan? Sai na bakwai, al-istisharat. Al-istisharat. Me al-istisharat?
Mutum ne ya zo wurinka, wani ina son ka bani haske game da ɗabi'unsa, don ina so zan bashi ƴata, ko ina so za mu yi mu'amala ta kasuwanci, ka bani labarin me hakikanin ɗabi'unsa, ko kuma zan yi kasuwanci, an zo wurinka wani yana neman wani da wani da wani, ga abin da muka kulla za mu yi, shawarar me za ka bani game da su. To a nan babu goyo, wa ba abin koyon cibiya ranar wanka ko? Duk abin da ka sani kai tsakaninka da Allah, ba ruwanka da abin da zai je sami. Kai an zo an neme ka ne ka faɗa tsakaninka da Allah, ba ruwanka ko ma daga baya ji an ce da kai aka yi magana, ba ruwanka in dai ka bayar dan Allah, ba ragi ba ƙari, abin da ka sani ka faɗa tabbas ba ƙarya a ciki, ba ruwanka, kai ka faɗi abin da Allah ya umurce ka, Allah ko ba zai kama ka da laifi ba, kuma duk abin da ya tunanin zai iya aiwatar maka Allah zai baka kariya. Kai ko da ya zo ya kashe ka ne ma dan wannan abin da ka faɗa game da aibinsa, wallahi Allah maɗaukaki zai baka sakamako gobe kiyama.